Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da ke bawa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyata a sashi na 22 na wancan kundi a matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar wannan ƙasa. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. A iya cewa dai kusan al'ada ce samun rashin jituwa tsakanin shugaba da mataimakinsa ko kuma tsakanin gwamna da mataimakinsa a ƙasar nan. Wasu lokutan ma lamarin kan kai har ta kai an yi fito na fito tsakaninsu. Yanzu haka dai fadar shugaban ƙasa ta musanta cewar akwai rashin jituwa tsakanin shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Fadar shugaban ƙasar ta ƙaryata zargin da ake ta yama ɗiɗin cewa rashin jituwa tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da mataimakin nasa ta yi nisa, inda ta bayyana cewa dangantakar shugabannin biyu na nan daram dam. Babban mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai da sadarwa ga mataimakin shugaban ƙasa, Stanley Nkwocha, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar lokacin bikin cika shekaru 58 na haihuwar mataimakin shugaban ƙasar. Nkwocha ya bayyana zargin a matsayin makirci mara tushe, balantana makama, yana mai cewa waɗanda ba sa son ci gaban ƙasa ne suke yada labarin ƙanzon kuregen. Sanarwar ta ƙara jaddada cewa Shettima wani muhimmin ɓangare ne a gwamnatin Tinubu. Da yake watsi da jita-jitar rashin jituwar tsakanin Tinubu da Shettima, Nkwocha ya sake nanata biyayyar Shettima ga gwamnatin Tinubu. Ya bayyana ƙwazon Shettima da jajircewarsa ga shugaba Tinubu, inda ya bayyana cewa biyayyar mataimakin shugaban ƙasa da haɗin gwiwarsa sun taimaka wajen samun kyakkyawan yanayi da haɗin kai a cikin gwamnati. Sai dai masu tsinkaye kan al'amuran yau da kullum na ganin ko da akwai tsamin dangantaka tsakanin shugaba da mataimakinsa, mutanen biyu kan nuna dattako wajen daƙile bayyanarta a fili. A siyasar jihar Kano kuwa, batun da ya fi ɗaukar hankali shine yadda hada-hadar zaɓen ƙananan hukumomi ke ƙara karatowa, da tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC, ta tsayar da ranar 26 ga watan Oktoba a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin, yadda kowace ƙaramar hukuma za ta san sabon angonta. Amma a ɓangare ɗaya, tuni madugun ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kafa wani kwamiti mai mutane tara da za su yi taza da tsifa wajen tantance 'yan takarar da jam'iyyar za ta sanya a gaba a zaɓen ƙananan hukumomin da ke tafe. Masu sha'awar yin takarar a jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano na ci gaba da kai ziyara ofishin jam'iyyar domin dai siyan fam ɗin nuna sha'awar tsayawa takara, har ma uwar jam'iyyar ta NNPP ke cewa jam'iyyarsu shakundumci, in za su shekara suna sayar da fama-famai, Allah ke da kullum sai an samu masu zuwa su saya saboda tsabar farin jinin jam'iyyar, a cewar shugaban jam'iyyar Dr. Hashim Suleiman Dungurawa.
To ai wannan fam ɗin idan za mu shekara muna sai da shi, ba ranar da ba za a je a saya, saboda farin jinin jam'iyyar, saboda darajarta, saboda mutuncinta da kuma alamunta. Dama an ce in kana so ɗanka ya yi daraja ya mutunci, tun daga suna ka zaɓa masa mai kyau. Shi yasa duka a jam'iyyun ba mai irin sunan mu, duk a jam'iyyun ba mai alama irin namu alamar. Shi yasa kake ga ana ta cincirundo, shi yasa ke ga gashi ana ta karɓar wannan fom, inda wayancan mutanen ne marasa daraja da fom ɗin nan in kika ji kuɗin su kin gudu. Yanzu aka zo na irin jam'iyyar su, abinda suka sa kuɗin fom naira miliyan 10, amma mu nan fom ɗinka da za ka sayan ɗan takarar ciyaman muka ce ka ba da 500,000, amma a Kaduna naira miliyan 10 ne. Kansila a Kaduna naira miliyan 3, mu a nan Kano mun ce ba da 150,000. Wannan yana nuna maka irin daraja, mutunci, kuma slogan ɗinmu muna yi dan talaka, kuma ya tabbata din Najeriya ba jam'iyyar da take gudanar da zaɓen ta a wannan lokaci ta sa kuɗin fom ɗinta 500,000 ga ciyaman, ta sa 150,000 ga kansila, daga miliyoyi suke kira saboda me? Azabtar da mutane, a tatsa tattalin arzikin ƙasar su. Wannan mu ba burin mu ba ne, ko ba komai yanzu gashi muna kaka shiga zaɓe, ko labarin su ba a ji, saboda talakawan ƙasa sun firgita, sun yi Allah wadai da wannan jam'iyya. Duk mai hankalin tsallaka titi ba zai je dan wala jam'iyyar APC ba, domin jam'iyya ce ta wahal da shi. Ko ba komai mu jam'iyyar mu ta NNPP muna gode wa Allah, kuma muna gode al'ummar jihar Kano suka sa mana mai girma Abba Kabir ya samu dama yake aiki na aikace aikacen alheri. Ga gadoji nan tika tika ne mana, ga Kano ta da cikin haske, ga yara suna koma makaranta abun alfahari, ga ma'aikata suna samun albashinsu akan kari, ba wani ƙato da zai laɓe a jikin kwamfuta.
Za a baka 30,000, ya yanke maka naira 8,000, 11,000. A cewa ya ce ka yanka, ya ce oho, saboda reni. Wannan Allah ya taimake mu, mun ga bayan wannan zalunci, muna ta aikin alheri, alhamdulillah, ba mu yanka kuɗin kowa, kuma ga 'yan fansho mun ba su naira biliyan 11. Saboda haka muna tabbatar muku wannan aikace aikacen alheri da muka a jihar Kano, wannan zaɓe da zamu shiga 26 ga wata, duka ba wata jam'iyya da za ta tsaya takara da mu, domin kunya suke yi. Yadda kika san mata za su yi sallah haka suke yawo da niƙabi, saboda sun san ba sa iya tallar jam'iyyar.
Da alama kuma ayyukan alkhairan da jagororin jam'iyyar ke yi na da nasabar farin jininta da har ta kai zaurawan shugabannin ƙananan hukumomin ke tururuwar zuwa domin siyan fam ɗin bisa ƙwarin gwiwar da suke da shi na cewar za a yi musu adalci. Adalcin kenan da Honorable Amir Abdullahi Kima Darmanawa ya hango, ya sa tun da sanyin safiya ya je domin siyan fam ɗin na nuna sha'awarsa ta tsayawa takara.
Na sai fam na wato nuna sha'awar tsaya takara a ofishin hedikwatar jam'iyya na jihar Kano.
To yaya kake ganin yanayin yadda al'amuran suke garawa?
Eh, saboda mutane ƙwarin gwiwa, ba ga yadda aka cika a gurin ba, kuma mu a matsayin mu na matasa da muka fito, wanda ina tunanin ɗaya cikin masu neman takarar ciyama a ƙaramar hukumar Tarauni ne mafi ƙarancin shekaru, kuma ni ne wanda ya fi kowa gwagwarmaya a cikin shi sa muka ga dacewar a ce mu fito mu nema, domin wata gaba aka zo wadda ake buƙatar mutanen da za su ba wa ƙaramar hukumar su gudunmuwa da kuma tsarin da ake kai na Kwankwasiya. Ya sa ma jam'iyyar da Kwankwasiya suka fito da tsare-tsaren a sai ka cika sharaɗai akalla guda 9 kafin a miƙa sunan ma cikin wanda za su shiga kirinin na 'yan takarkari. Saboda gudun je kaka dawo, saboda hali na shari'a, kar a saka mutumin da bai cancanta ba, ko a ɓangaren ilimi, ko kuma ingancin lafiyarsa, ko kuma tarihin rayuwarsa ma, ko yana da wani abu kunya wanda za a iya zai iya sa wa jam'iyya bakin jini ko kuma a ƙi yarda da shi saboda wannan abubuwa.
Honorable Amir Abdullahi Kima Darmanawa, ɗaya daga cikin zawarawa masu neman shugabancin ƙaramar hukumar Tarauni. Haka dai layin ke ci gaba da garawa a ƙaramar hukumar Birni ma, da tuni mabukata suka fito neman kujerar, da hakan ta sa masu fatan ganin jagorori sun sa halewa gwanayen nasu ci gaba da fitowa suna bayyana nagartar iyayen gidan nasu. Hakan ce ta shigo da Hajiya Salamatu Sharaɗa tana fayyace irin nagartar gwaninta.
Ina roƙon Madugu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, uban tafiya, akan Bashir Sanata. Ba irin yaƙin da Bashir Sanata bai masa ba. To ni na ga cewa Bashir Sanata ya cancanta a wannan kujera ta municipal da yake nema.
Amma wasu suna ganin fa kamar shi an biya shi wahalar da ya yi, tunda an gwangwaje shi da mukami a kunshin gwamnatin jihar Kano. Akwai waɗanda suka yi makamancin abin da ya wajen kafa gwamnatin su kuma suna layi suna jira.
Ai duk abin da za a yi wa Bashir Sanata ba a biya shi ba. Don haka ina ba mai girma Injiniya Abba Kabir shawara. Asibiti ta yi kaɗan a wurin talakawa 'yan uwana, saboda mata sama da 5,000 ne suke zuwa a kullum ganin likita. Wata matan ma in ta tafi tun ƙarfe 6 na safe, mata a nan suke kwana layin magani. To ina ba mai girma gwamna shawara, adalci irin nasa da ƙoƙari irin nasa, mu talakawan Kano muna gani. Ko da shike ba jam'iyyata ba ne, amma yabon gwani ya zama dole. Ina ba da shawara asibitin Nuhu Bamalli, mai girma gwamna ya mai da shi na yara, saboda can likitocin can su samu sassauci. Tun 2004 sanatan mu na tsakiya Rufa'i Sani Hanga ya min alkawari, to ina yi masa tuni.
Wani alkawari ya miki?
Ya min alkawari ne lokacin da aka yi min sata, yan fashi suka shiga suka yashe ni, sai min alkawari lokacin yana mukami na Najeriya gabaki ɗaya a jam'iyyar CPC, sai min alkawarin cewa to wannan asara da na yi ko bai ban duka ba zai ban rabi, saboda na gaya masa cewa ina da marayu.
To amma ba kya ganin ya Allah layi ne bai zo kanki ba, tunda abin yana da yawa, gashi nan waɗanda suka tura shi wakilcin mutanen santoriyar tsakiyar Kano suna ta alasan barka ganin yadda yake cika alkawarin da ya ɗaukar musu?
Eh to, su wanda suke masa ala san barka din ya cika musu alkawarin, sai to ni da ba a cika min alkawari na ba, ine masa tuni tunda yanzu Allah ya bashi wannan babban kujera, ine masa fatan alkhairi kuma ina masa alkawarin tunin alkawarin da ya mun.
Duk da dai wannan alkawari da ya miki ke da shi bai cika miki ba, amma a ce baki shiga cikin na gandu ba da ya tun daga shi nan ya raba tukwane na binne mutane da.
Da sauran abubuwa da ya makamantan waɗannan, ke ma ai kina cikin wannan abu ko?
Dan ya raba tukwane da likafani, kuma likafani da tukunya bata zo kaina ba tukuna, tunda akwai lokacin shan ruwa.
Hajiya Salamatu Sharaɗa daga ƙaramar hukumar Birni. Yayin da kuma 'yan takarar ke faɗi tashin ganin jagororin jam'iyyar NPP da ke da mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Jiyo mataimakin gwamnan muka yi yana jaddada ƙudurin gwamnatinsu na ci gaba da tallafawa harkokin ilimi, musamman ilimin manya. Mataimakin gwamnan dai na wannan bayani ne a lokacin bikin yaye ɗalibai 791 da suka koyi karatu da sana'o'in dogaro da kai a cibiyar koyar da ilimin manya ta ƙaramar hukumar Gwarzo.
Tabbatar muku za mu ci gaba da ba wannan hukuma goyon baya da dukkan tallafin da ya kamata don ta yi aiki irin yadda ya kamata, a farfado da ita ta koma yadda take da, ta ma wuce da, domin yau muna shekara ta 2024. Ko shakka babu ba ma son mu dawo irin yadda muke ko mu tsaya irin yadda muke a 2000 ko 1980 zuwa da 83 ko zuwa ma da 90 ko 2000 ma ba ma son mu koma. So muke yi wannan banna da aka yi wa jihar Kano, wannan ragargazau ɓaɓɓallau da Gandujiya ta yi wa jihar Kano da gwamnatin Ganduje. To muna fata Allah ya ba mu iko mu gyara wannan abubuwa cikin kankanan lokaci insha Allah. Na tabbata duk inda suke yanzu bakin cikin su shine su ji Kano ta farfado ta koma yanayin da, amma dora akan abin da ake da shi fiye da da. Wannan ta'adi da Gandujiya ta yi wa jihar Kano, raga-raga da aka yi wa harkar ilimi a jihar Kano, duk ɗan da ya kasa samun dama shekara 8, duk ɗan da aka ɓata wa lokaci shekara 8, duk iyayen da aka sa asara shekara 8, maganin da aka ki bayarwa a asibiti shekara 8, duk ruwa da aka ki bayarwa na burtsatse, na famfo, na rijiyar tinya shekara 8, tituna da aka bar suka ɓalɓarce, suka lalace, suka rushe, wasu ma suka yanke hanyar, asibitocinmu da aka daina kula da su, albashi da aka yi ta yankawa masu albashi shekara 8, fansho da aka yi ta yankawa 'yan fansho babu gaira babu dalili shekara 8, JAMB da aka kasa biya wa yara, NECO da aka kasa biya wa yara, kuɗin tallafi daga ƙasashen waje da ake kawowa don ba da gudunmawar ilimi ga ɗalibanmu mata da matasa maza shekara 8, gonaki da labuka da burtalai da aka sata tsawon shekara 8, mutuncinmu na al'ummar jihar Kano suka yi ta rugurguzawa shekara 8. Ilimi ya sha wuya, a cikin wuyar da ya sha dole ne ilimin manya ya sha baƙar wuya, amma lokaci ya yi da muke farfado da dukkan wannan sassa sannu a hankali, al'umma su ci gaba da haƙuri, a ci gaba da addu'a da fatan alkhairi.
Mataimakin gwamna Kamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, jajircewa da nagartar gwamnan da mataimakinsa da al'umma suke gani yasa suke ta sa musu albarka, har suke cewa hakika jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ya ɗora Kano akan gwadaban da ake buƙata, in ji Ishaq ɗan labaran Sabon Gida.
Mai girma jagora, Kano ta hau gwadaban da ya kamata ta hau bisa tunaninka da yunƙurinka na kawo mana mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna kullum tiritirinsa da damuwarsa faranta wa al'ummar jihar Kano. Ni shaida ne, na ga yadda aka yi ƙoƙari a Ministry of Education aka kawo kayayyaki aka raba, wanda za a ba 'yan firamare 'yan aji ɗaya, an ba teloli, an motsa tattalin arzikin jihar Kano. Masu sana'ar tela sakamakon ruwan nan dama duk tagumi suke da gyare-gyare, cikin hukuncin Allah sun samu abin da za su dogara da kansu. Sannan a gode wa jajirtaccen kwamishina na ilimi Alhaji Umar Haruna Doguwa, yadda aka yi ƙoƙarin raba kayan nan, ya saka kwamiti waɗanda suke masu zafi sun watsa kayan nan sun shiga al'umma sun samu aikin yi. Sannan kuma iyayen yara, ku yi ƙoƙarin kai 'ya'yanku da wuri don su rabauta da wannan uniform kala biyu. Sannan mai kira da jagorori na municipal da neman albarkar su, Alhaji Jamilu Sharfaɗin nan shine yayi daidai da wannan zamanin. Kowa ya san halin da ake ciki a ƙasar nan, mutane suna wahala wajen abin da za su ci. Bawan Allah nan kuma mai ƙoƙari ne da yunƙurin farantawa al'umma. Irin wannan aikin ko a musulunci shi ake so, ka jiƙa hantar ɗan adam. Ali Jamilin nan ya ƙware yadda ya kamata wajen tallafawa al'umma.
Haja ba an ce ita take sai da kanta ba.
Kullum mai talla an ce kuma shi ke da riba, shi sa muke hangen cewa ƙaramar hukumar birni ta cancanci cewa a ce an samu zaƙwaƙwari wanda yake da fikira, ɗan malamai, sannan kuma mutumin da yake da imani da tausayi. Sannan ita ƙaramar hukumar nan Allah ya mata albarka da shehunnan malamai da sarakuna da 'yan kasuwa.
Da attajirai. Don haka muke roƙon zauren ilimi da suke a cikin municipal da su tallafa wa Alhaji Jamilu Sharfaɗi da addu'o'in Allah ya sa ya rabauta da wannan kujera ta shugaban ƙaramar hukumar birni, domin a faranta wa al'umma, sannan a rage wa mai girma gwamna ayyukan da za su taimaka wa mutane.
Ficewar Ishaq ɗan labaran Sabon Gida ke da wuya, sai ga matashi Abba Kulkul, lakabin Abba Tsila, daga ƙaramar hukumar Dala ya shigo da murna bisa yadda Excellency Abba Kabir Yusuf ya gwangwaje 'yan marshal da sabbin babura da ya ce ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. 'Yan marshal na godiya.
Farin ciki, annashuwa a raina. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gwangwaje 'yan mashal da babura wajen 150, kuma ya ce ba nan aka tsaya ba, ya ce kan nan kan shekara war haka insha Allahu rabbi duk wanda ya ba babur ɗin nan kowa zai mallaka masa gida da jari. Kuma mun mori jagora Babangida IBB, shine shugaban matasa na jihar Kano, shine shugaban 'yan mashal.
Kun gamsu kenan da yadda shi gwamna yake tafiyar da al'amuran shi?
A mun gamsu wallahi. Ai insha Allahu rabbi Babangida IBB kai ta tayi, kai ta tayi, kuma Allah ya kawo mai liddafi, Allah ya sa ya gwamnan jihar Kano shi ma nan gaba. Wallahi duk wanda ya haƙuri zai tadda rabo a nan gaba insha Allahu rabbi. Kuma duk watan duniya wallahi gwamna yana ba mu ₦100,000 'yan mashal. Kowane ɗan mashal duk watan duniya ƙarƙashin ofis ɗin Babangida IBB muna ɗaukar ₦100,000 duk wata aka muke ɗauka. Kuma ina yabawa ɗan takararmu na Dala Local Government, shine Aminu Mamman Yaro. Aminu Mamman Yaro ya cika gwarzo, kuma komai ake buƙata yayi. Aminu Mamman Yaro bai da mukami, amma yana abin da masu mukamin ma wallahi ba sa yi. Kwanaki ya yi empowerment na kekunan ɗinki, ya gyara bowal bowal, ya gyara masallatai, ya yi empowerment ɗin ₦100,000 sama da mutum 500 aka yi a ƙaramar hukumar Dala.
Ba a ce dama yana yin wannan ayyukan bane domin irin wannan lokaci na neman buƙata.
Sama da shekara 10 a haka yake. Wallahi tun yana Dubai in ka tura mai da buƙatar wani, billahi lazi wa ramanu, sai ka tuntuɓi 'yan Dala za ka ji labari mai kyau. Kuma ina yabawa Hajiya Umma 'yar Aljanna, matar Dr. Alhaji Ali Balarabi, saboda abubuwan da take yi. Ita ba mukami ne da ita ba, amma wallahi tana gina masallaci, ta gina makarantu.
Abba Kulkul ɗaya daga cikin 'yan marshal ɗin jam'iyyar NNPP. Tuni dai waɗanda suka nuna sha'awar tsayawa takara suka fara ajiye mukamansu domin dai fitowa a fafata da su a zabukan ƙananan hukumomi da ke tafe. Honorable Abubakar Ma'azu Yusuf Mojo ɗaya ne daga cikin waɗanda suka riƙe mukami a ƙaramar hukumar Gwale, ya ce ya ajiye mukamin nasa domin gwada sa'arsa, wanda tuni ya miƙa ragamar shugabancin ƙaramar hukumar Gwalen hannun daraktan mulki na ƙaramar hukumar, Alhaji Awwal Zubairu.
Idan kuka ji an ce yau an tsaye da Mojo, to so da ke kowa ya je tafi sujada kawai gode wa Allah. Idan kuka ji an ce Mojo ne dan takara a Gwale, to kawai ka sha ka zuba ruwa a ƙasa ake cewa, ko ka ce ka yi sujada ka sha. Domin na mai tabbatar muku da cewar alkawarin da zan yi ko zan faɗa shine duk wani ƙa'ida da wani tsari na Kwankwasiya muna kansa, ba za mu sauka ba. Duk wata aƙida da wani mutunci da ƙwayar zarra na Kwankwasiya za mu tsaya mu kare shi. Sannan kuma za mu taimaki al'umma, za mu taimaki 'yan Kwankwasiya su san cewar ana gwamnati. Wannan shine abin da za mu iya gaya maka, amma duk abin da za ka faɗa ko menene shi akwai shi a Kwankwasiya. Ba blueprint ake magana ba, me manufofinka, me to manufofin mu Rabi'u Kwankwaso, manufofin mu Abba Gida Gida. Idan ka zo kana a sai ka faɗi manufarka, sai ka faɗi me za ka yi wa al'umma. To yanzu na gaya muku manufata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, manufata Injiniya Abba Kabir Yusuf, manufata shine blueprint ɗin Kwankwasiya. In dai ka san me blueprint ɗin Kwankwasiya, shine manufanmu. Yanzu gina police station da muke yi, wannan aikace-aikacen da ake yi, wannan katangar da ake ginawa ta cikin sakatariya, balls, makarantu da ake yi, dindame shi ne aikin Kwankwasiya. Makabarta da ake gyarawa, ake sola, aikin sola da ake sawa ana ta yi, marayu da muke giggina musu gidaje, wani ne abin da mu shine Kwankwasiyar. Wannan shine tallafin lafiya da muke bayarwa, yara da ake kai su makaranta, ba shine Kwankwasiyar ba.
Honorable Abubakar Ma'azu Yusuf Mojo.
Yanzu kwanan zami ban kwana da ku a cikin shirin Iya Ruwa Fidda Kan na wannan lokaci. Madadin sashin al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Lirwani Idris Malikawa Garu. Sai 'yan uwa abokan aiki, musamman Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Aminu Umar Hotoro, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkan ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.
Sufar ku zo ga Jamilu Sharfaɗi, farar zuma da daɗi sannan da magani.
Al'ummar jihar Kano suka ce suna godewa mai girma jajirtaccen gwamnan jihar Kano bisa tuttulo musu ayyukan alkhairi da yake a jihar Kano. Kana al'ummar ƙaramar hukumar birni suka ce ga ɗansu mai kishinsu mai ƙaunarsu wanda yake bulbulo musu da ayyukan alkhairi a ƙaramar hukumar birnin, wato Honorable Jamilu Sharfaɗi, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni da kewaye, don ci gaba da kawo musu ayyukan alkhairi, musamman fannin ilimi, fannin ruwan sha, taimaka al'umma daban-daban a yankin ƙaramar hukumar birnin. Honorable Jamilu Sharfaɗi ya ce za ta ƙera sa'a a ƙananan hukumomi 44 in Allah ya yarda. Wannan saƙo ne daga dandazon matasa al'ummar ƙaramar hukumar birni da kewaye.
Horike ciyaman Jamilu Sharfaɗi, mummunin sifar ba za mu kasa a gwiwa.
Tutocin nasara ka tayar.
Ƙaramar hukumar Nasarawa lokaci yayi da za su fito su zaɓi jajirtaccen matashi mai kishi da sanciyar da al'umma gaba, wato Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye, jajirtacce haziƙin matashi ɗan gwagwarmaya mai kishi da sadaukarwa irin ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Gabna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Babu shakka ko kwanto, Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye shine ya dace da zamowa shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa a kakar zaɓen shekarar 2024, domin duniya ta shaida yadda yake tiritiri da tallafa rayuwar matasa da ba su ilimi da ba su hanyoyin dogaro da kai da inganta harkokin lafiya. Al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa za su dara su yi godiya ga Sarki Allah, domin Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye yana da ƙuduri na farfaɗo da harkokin kasuwanci da tallafa mata da matasa sana'o'in dogaro da kai da tabbatar da inganta harkokin lafiya, samar da hanyoyi a lungu da saƙo na mazaɓin ƙaramar hukumar Nasarawa da kuma jika hanta da makoshin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ma sauran al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa. Ƙaramar hukumar Nasarawa sai Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye na Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan saƙo ne daga Nura Imam Girgije na Ogan Boye.
Tawaga ce ta magoya baya.